Kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da mu ta cikin shirin labaran Kwankwasiyya. Ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, Twitter da kuma Instagram. Kwankwasiyya Reporters Nigeria. Sunana Abbas Adam Abbas ke ɗauke da labaran a wannan rana. Yanzu kuma ga kanan labaran. Ƙungiyar Kwankwasiyya Reporters ta kammala kashin farko na horar da mambobinta akan ilimin kafafen sada zumunta. Al'ummar jihar Kano ilimi suke buƙata ba gadar sama ba, a cewar Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ziyarci jihar Rivers domin ƙaddamar da katafariyar gada da Gwamna Wike ya gina a jihar. Kwankwasiyya Reporters Najeriya reshen jihar Gombe sun gudanar da taron su na farko jim kaɗan bayan sabunta shugabannin ƙungiyar. Waɗannan da ma sauran wasu labaran Kwankwasiyyar na nan a cikin shirin na wannan rana. To masu kallo, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi iƙirarin kuskuren da jam'iyyar APC ke yi tamkar kamfen ne ga jam'iyyar su ta PDP a zaɓe mai zuwa. Kwankwaso ya bayyana hakan ne yayin wani taron ƙaddamar da shugabannin jam'iyyar PDP reshen jihar Borno da ya wakana a hedkwatar jam'iyyar PDP da ke Wadata Plaza, babban birnin tarayya Abuja. Taron da ya samu halartar wasu daga cikin shugabannin kamar shugaban dattawan jam'iyyar na ƙasa, sakataren jam'iyyar na ƙasa da kuma mataimakin jam'iyyar reshen arewa maso yamma da ma sauran shugabannin jam'iyyar. Ƙungiyar Kwankwasiyya Reporters reshen jihar Gombe ta gudanar da taronta na farko. Yayin taron da aka yi a ranar 6 ga watan Maris ɗin da ta gabata na da alaƙa da karɓar ragamar sabbin shugabannin ƙungiyar na jihar. Cikin waɗanda suka rabauta da sabon jadawalin shugabannin ƙungiyar akwai Abdulrashid Sa'id Bajoga a matsayin shugaban ƙungiyar na jihar, Bello Adamu a matsayin sakataren ƙungiyar, Khadija Ibrahim a matsayin shugaban matan ƙungiyar ta jihar da ma sauran shugabannin da suka rabauta da waɗannan mukamai. A ranar 2 ga watan Maris ɗin da ta gabata ne dai Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai ziyara jihar Rivers. Ziyarar na zuwa ne jim kaɗan bayan gayyatar da gwamnan jihar His Excellency Nyesom Wike ya mai domin ƙaddamar da wata katafariyar gadar sama da ya gina a jihar. Yayin ƙaddamar da katafariyar gadar, Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yaba wa gwamna Wike bisa yadda yake ƙoƙari wajen ciyar da jihar gaba. Kazalika Kwankwaso ya ƙara da cewa bayan Wike ya kammala zangon mulkinsa na gwamna, ya kuma jira wani babban aiki daga gwamnatin tarayya.
Excellency, thank you very much for inviting me, and on behalf of my humble self, members of my entourage, and members of the Kwankwasiyya family in this River State, thank you and wish you very, very successful tenure as governor of River State. Thank you and God bless you.
Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yayin ganawarsa da manema labarai ya ce al'ummar jihar Kano ilimi suke buƙata ba gada ba a wannan lokaci. Furcin na zuwa ne bayan yunkurin gwamnatin jihar Kano na ciyo bashin naira biliyan 9 domin gudanar da aikin wata gada a shataletalen NNPC da ke Hotoro. A cewar mabiya ɗariƙar Kwankwasiyya, gwamnatin Kano a yanzu ta samar da wasu giɓuna a fannuka da dama kamar ilimi, lafiya, ruwan sha da wutar lantarki da kuma sauran ababen more rayuwa da amfani yau da kullum da talakan Kano ke buƙata ba wai gada ba. Yayin da wasu kuma ke alakanta wannan aiki da aikin gwamnatin tarayya ba aikin gwamnatin jiha ba. Inda wasu ma ke cewa shishigi ne kawai na gwamnatin jihar Kano wajen shiga aikin gwamnatin tarayya. An buɗe sabon ofishin Kwankwasiyya reshen jihar Katsina a ranar 28 ga watan Maris ɗin da ta gabata. Taron da ya samu jagorancin shugabannin Kwankwasiyya da dama, kamar shugaban kokos na Kwankwasiyya reshen jihar Katsina Alhaji Gambo na Mangal, sai coordinator Kwankwasiyya na jihar Katsina Muhammad Nasir Isa Tsauri da kuma program manager na Kwankwasiyya Reporters Nigeria Comrade Yusuf Ɗan Kanjiba. Kwankwaso ya yaba da wannan ƙoƙarin na Kwankwasiyya reshen jihar Katsina yayin jawabin wakilin sa da ya wakilce shi a wajen taron. Shugaban matasan Kwankwasiyya na ƙasa Alhaji Yahaya Musa Kwankwaso, wato Sarkin Kwankwaso. A makon da ya gabata ne dai shugabancin jam'iyyar PDP reshen jihar Kano da masu faɗa a na jam'iyyar suka gudanar da addu'a ta musamman kan tunawa da abin da aka kira da ƙwacen mulkin jam'iyyar da aka yi musu a zaɓen da ya gabata. To wannan kenan, da wannan muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana. A madadin ni Abbas Adam Abbas da na karanto labaran, sai wanda ya tace labaran kuma shugaban tashar Kwamar Abdullahi Gali Basaf, Amir Abdullahi Kima da ya taimaka wajen ganin labaran ya kammala. Sun da ya ɗauko mana hoto Abubakar Ahmad Dan Fulani, Umar Eldiniji ke tace muku hoton har kullum. Muke cewa kusa cikin ƙoshin lafiya, sai wani makon Allah ya sa damu da alkhairinsa, amin. Bisalam.